Da ɗumi-ɗumi, Malam Muhammad Nuru Khalid ya yi kace-kace da Shugaba Tinubu. Bayan ɓullar wani faifan bidiyo inda muka hango wannan shahararren malamin nan, wato Sheikh Malam Muhammad Nuru Khalid, ya fito yana alawadai ko kuma dai yana alawadai da shugaban ƙasa, wato Bola Ahmed Tinubu, inda yake magana akan cewar gaskiya fa musamman ma 'yan arewa fa muna cikin wani hali, inda malam yake magana akan cewar a yau ya shiga TikTok inda ya ci karo da wani faifan bidiyo na wasu mutane wanda wani bawan Allah ne dai yake yankan naman jikin ɗan uwansa yake ci tsabar yunwa. To fa akan hakan ne dai Malam Nuru Khalid ya fito yake alawadai da gwamnatin Baba Bola Ahmed Tinubu, inda ya ce gaskiya fa wannan abun da gwamnatin nan take yi fa ba ta yin adalci. Sannan dai ya yi alawadai da mutanen arewa, inda ya ce gaskiya wannan tur da hali irin namu ba za a taɓa ganin ɗan kudu yana wannan ba, amma gashi ɗan arewa yana yi. Masu sauraron mu, ba zan dai cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon malam ku gane idan ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Na fara da wannan magana ne saboda gaskiyar magana muna cikin wani mummunan hatsari a ƙasar Najeriya gaba ɗaya, musamman arewacin Najeriya. Wani bidiyo na gani, abin mamaki, mutum ya yanki namar mutum ya ci a arewacin Najeriya. Yana magana da Hausa, kuma daga jin Hausarsa ba wai koyanta ya yi ba, Bahaushe ne ɗan arewa. Hausawa 'yan arewa suna gasa naman mutane suna ci. Bandits ne? Su wane ne su? Ko ma menene su? Sun nuna maka muna cikin mummunan hatsari a arewacin Najeriya. Ashe wannan zai sa ka gane abin da muke hangowa al'umman nan tuntuni. Wallahi in ba ku haɗa kanku kun yi ƙoƙarin kawar da mummunan tunani har ya kai ga miyagun kalmomi, har ya kai ga zage-zage, har ya kai ga ɗaukan makami ba, to wallahi abin da ke tafe a arewacin Najeriya an fa kusa zuwa ƙarshe. Naman mutum ake sharing, ake rabawa kaman an samu naman rago. Bidiyon zai yi wahala in aka sa shi saboda munin shi, in aka sa shi a Facebook ko TikTok ko wata kafa ta social media, a bar shi ma ya zauna saboda munin shi. Amma ga wani link nan za ka iya leƙawa ka ga munin abun. In ma ba a bar link ɗin ba, to dai ka je ka nemi bayanai ka ji. Malamai, ku tashi ku tsaya ku yi magana fa akan abin nan. Na farko, duk wanda yake ɗauke da makami yake kashe al'umman nan har ya kai ga wasu suna cin naman mutane, lallai ne a nemi ya za a yi a tsayar da wannan abu. Na biyu, iyaye da suke barin 'ya'yansu babu tarbiyya a warwatse, lallai a yi wani abu a kai. Na uku, malaman al'umma da suka ɗauka cewa kawai a yi shiru akan waɗannan abubuwa, a koma ana yarfe da zage-zage, lallai su canja tunani. Na uku, na huɗu, masu comments waɗanda suke taya wasu zage-zage a comments. Su nasihar da zan musu ita ce, ka gane duk abin da duk comment ɗin da kai a social media yana reflecting, yana nuna irin tarbiyyar gidanku ne. Da haka ka san abin da za ka faɗa.
Kuma yana nuna in ka samu dama me za ka yi. In kana zagin mutane a comment, to kila in ka samu dama za ka ɗau makami. Wanda ko yake ɗauke da makami yana kashewa, to ƙarshensa ya zo yana cin nama, ya gasa naman mutum ya ci. Ko da yake manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya riga ya yi misalin faɗin aibun mutane ko zagin mutane, cin wato abin da ake kira giba, ya ce masu yi kilabun abin nan ne, karnukan cikin al'umma ne. To don haka, don Allah mu yi ƙoƙari mu ceci wannan al'umma daga bala'in da take fuskanta. Ina fatan Allah ya muku albarka, Allah ya raba ku da tunanin ta'addanci. Assalamu alaikum.
Dan Allah dan Annabi, ni ma ka sa a zuwa kama ni. Gani a Unguwa Uku, titin 'Yan Awaki. Idan kuma Husaini na kake buƙata, Husaini na yana Maiduguri, dan mu tagwaye ne, mu 'yan biyu ne. Ha, kamar yadda ka kama Sultan, duka ka bibiye mu. Wannan wace irin rayuwa ce? Zan ba ku labari jama'a. Akwai wasu yara a nan unguwarmu. Yaran nan akwai abokinsu da yake irin karan mota, irin yana zuwa su Lagos, yana bin mota, babbar mota. Sai suka yi karo-karo, suka haɗa kuɗi, suka tura mar akan ya taho musu da garin kwaki buhu ɗaya. Tunda kun san ce kowa ya sani garin kwaki ya fi araha ta ɓangaren Yarabawa. Suka tura mar kuɗi, abokin nan nasu ya siyo wannan garin kwakin buhu ɗaya. Wai abun mamaki, abokin nan nasu da ya tashi tahowa, a cikin garin kwaki buhu ɗayan sai ya dawo musu da garin kwaki kwano 2.5. Suka ce mar ina ragowan? Wai motar su ce ta lalace a hanya, kuma a daji ba shi da abinci, sai ya dinga amfani da garin kwakin ya riƙa ci yana sha, shine ya shanye buhu ɗayan. Dan Allah dan Annabi jama'a, wannan magana ce wacce hankali za ta ɗauka? Ni dai na ce ƙarya ne, amma da aka ce a kira mun yaron, yaron nan tabbas ya yi ta rantse-rantse, ya ce da gaske shi ya shanye garin kwaki cikin buhu ɗaya. To jama'a, a Najeriya in dai yaro ɗan shekara 20 zai shanye garin kwaki buhu ɗaya a cikin kwana 5 zuwa 6, to dan Allah da Annabi me za mu ga shugaban ƙasar mu? Sai dai mu ce ya ji tsoron Allah ai. To saboda haka ni ba zan yadda ba. Tinubu, da Allah ko da baya jin Hausa, ku tura mar bidiyon nan nawa. Ni ba zan yadda ba, ka biya ni kuɗi na, saboda yaran nan sun fusata za su kashe yaran nan. Ni na biya kuɗin, ban aune ba, ban shirya ba, ni ma ba wani kuɗi ne da ni ba. So ka tura mun kuɗi na ₦120,000. Idan kuma ba haka ba, to gaskiya ba zan ɓoye ma ba, na dinga ma bidiyo kenan. Kai ɗan siyasa ne, zaɓe kake so ka yi, a zaɓe ka ka zarce. To wannan ni ba shine a gabana ba. Kawai Tinubu ka biya ni kuɗin garin kwaki buhu ɗaya da na biya yaran nan a madadin su yi rigima. So ga lamba ta ta Moniepoint. Tinubu, ga Moniepoint ɗita 8033446863. Za ka ga Umar Abubakar Bana, Moniepoint. Ka tura mun kuɗi na, Tinubu. Wannan ita ce gaskiyar magana. Idan ba haka ba, wallahi tallahi ba sauƙi.
To masu sauraron mu, a nan muka karkare labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin, ga bitar mahimman kanun su. Kun ji cewa Malam Muhammad Nuru Khalid ya yi kace-kace da shugaban ƙasa Bola Tinubu bayan ɓullar wani faifan bidiyo inda muka hango wannan shahararren malamin nan, wato Malam Muhammad Nuru Khalid, ya fito ya yi magana ko kuma dai ya yi alwadai, sannan kuma ya yi tir da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, inda yau dai malam ya shiga TikTok inda yake scrolling fa ya ci karo da wani faifan bidiyo inda aka hango wani ɗan arewa yana cin naman ɗan uwansa ɗan arewa, inda akan hakan ne fa malam ya fito yake alwadai da gwamnatin Baba Bola Ahmed Tinubu, sannan ya ƙara yin magana akan cewar gaskiya in dai da ɗan kudu ne ba za a taɓa ganin shi yayi wannan ba. Sannan kun kalli wani faifan bidiyo inda muka sako muku shi a gaba na baban nan, inda ya fito ke magana akan cewar fa shi ma gaskiya ya kamata Tinubu ya sa a kama shi, bayan ɓullar wani faifan bidiyo inda muka hango wannan shahararren ɗan TikTok ɗin nan kuma shahararren ɗan Kannywood, wato baban nan, ya fito ya yi magana akan cewar shi ma yana buƙatar fa Tinubu ya sa a kama shi, domin kuwa fa wannan abun da yake faruwa fa ya ci a ce shi ma an haɗa da shi, tunda shi ma fa ba tsoro ne da shi ba. Masu sauraron mu, kar dai ku manta ku danna mana subscribe, daga nan sai ku faɗa mana ra'ayoyinku a comment section.